عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya. Masallacin nan da ɗan Shi'a ya ji sunan shi ma sai ya shiga taitayin shi. Masallacin Umar ɗan Khattab a nan Bega Junction, Utako, birnin tarayya Abuja. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Lacca Wace shugaba na wannan ƙungiya ya sa ta a wannan masallaci a daidai wannan lokaci don ƙara wayar da kanmu akan matsaloli da suka shafi wannan addini namu. Babu shakka muna tare da shugaba a ƙasa mai tsarki. Muka je Najeriya ta dagule dangane da maganan Quranic Convention da za a yi a birnin tarayya Abuja. Kowa yana faɗin albarkacin bakin shi. Wanda yake da ya guntuwar bid'a sai yana so ya fake da wannan ya sama mata gindin zama. Wanda ke da haushin izala ya ɗauka izala ce ta shirya taron, tunda ya ji shugaban ƙungiya na ƙasa ya ce muna gayyata. Mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Wanda hasada ta kusa ta kashe shi, da akwai wani tsoho shi ma na ji hasadarsa ta motsa. Shi da ya bushe suka ya ce taron tsafi za a je a yi da Ƙur'ani a Abuja. Allah ka saka wa shugaba shi Bala da alkhairi. Ya ce maluma da Allah ya daina shan ƙwaya. Da in ba ɗan ƙwaya ba ban ga wanda zai yi wannan maganar ba. Amma zan iso kan maganar. Yanzu yana faɗa muku abubuwan da suka faru a Najeriya ne ba ma nan. Wannan yasa shugaba ce sakatare duk da wannan ajandar ba mu so mu magana a kanta ba, amma ba za mu bari a ruɗa mana al'umma ba. Ya kamata idan muka shigo a ɗan kira lakca ta gaggawa haka a ɗan ba da saƙonni. Wannan yasa shugaba da ya shigo jiya ya ba da wannan umarni. Wato ɗan izala ɗan izala ne. A cikin awa 24 ga bega ta cika kamar za ta fashe. Akwai waɗanda suka taso daga Kano don su zo su ji wannan lakca a awa 24. Akwai waɗanda suka taso daga Taraba, akwai waɗanda suka taso daga Sokoto. Ga shugaban majalisar malamai daga Taraba ya taso, yana jin sanarwar ya ce wallahi da mu za a yi. Walfauro da gaggautawa fararun farilla da ya dako sammako daga Taraba ya iso nan, har da manyan sarakuna, sarakunan sunna ga sunan ya sha fararen kaya daga sama har ƙasa, rigar fara, alkyabbar fara, rawanin fari, shi fari, idon fari, niyyar fari. Wasu abin da zai ba ku shawa, akwai waɗanda har daga jamhuriyar Nijar. Ina Sheikh Abbas? Ina Sheikh Abbas? Ɗan miƙe tsaye. A ɗan miƙe tsaye sosai su ganka. Ko kalle shi daga. Oh, ga wani buzuwa. Wannan shi ne abin da yake ba maƙiyan izala baƙin ciki. Wai me yasa wannan shugaba namu da yayi kira sai kowa ya ansa? Tsohon nan da baƙin ciki yake nema ya kashe. Ya karɓa, ya karɓa, ma kullum bushewa yake saboda tsabar hasada. Kaga mutum malam ya bushe ya sai ka ce dan wuta. Wallahi wannan ne baƙin cikin, ba wani abu ba ne. Yanzu kai a ce maka za mu taro nan mai tsafi da Qur'ani, wannan magana za ta fito daga bakin mai hankali? To wani abin da ya fi bani mamaki, kace da mu ba ma ciki, ku sani ka faɗa mu abin da ya taɓa haɗa kan musulman Najeriya da ka shiga. An taɓa samun wani abu da ya haɗa kan musulman Najeriya shiga? Duk taron da ba shi zai shugabance shi ba, to haka shedan ya masa fitsari a ka, ya ɗora masa wani girman kai, duk taron da ba shi zai shugabanta ba ba zai ji ba. Masabaka ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta haɗa kan musulman Najeriya ko ba ta haɗa su ba? Ɗan izala ne kaɗai ke zuwa? Ɗan ɗariƙa ne kaɗai ke zuwa? Suwaye ba sa zuwa a musulman Najeriya? Amma sai da ya ware tashi. Za a yi wa duniya ƙarya cewa nan ana haɗa maza da mata, shi yasa ba za mu je ba. Sai ya zama masabakar inda ake yin ta mata daban, inda ake yin ta maza daban. To yanzu ba ya riga ya ɗanɗana garɗin abin da yake karɓa da sunan masabakar.
Bai iya tuba. Hukumar alhazai ta ƙasa ta haɗa kan musulman Najeriya ko ta haɗa su ba? Mai alfarma sarkin musulmi sai da ya zaɓo maluma dukkansu daga ƙungiyoyi, ya saka su a cikin tim na ulama ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi da muke zuwa ƙasa mai tsarki domin a ci gaba da wa'azi ana wayar da kan alhazan Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya taɓa shiga? Ya taɓa shiga? Bai taɓa zuwa ba. Amma sai gashi ana bashi shugaban hukuma na zai da jihar Filato. Wallahi tsohon nan ba kunya ba da wani. Sai gashi a haite bai yana muzure yana shugaban hukumar alhazai ta jihar. Ba mu cika son yin magana ba. Amma bai iya riƙe girman shi. Ko taɓa jin shugaba ya magana kan shi? Ina ruwan shugaba da shi? Amma fa fitowa yana cewa to me abun mamaki, ai dama ya taɓa kwasan mata ya kai su Saudiya ya sai da su. Wai shugaba ne da bai mata ya kai Saudiya sai. Ya fa san ƙarya yake. Kar ka ɗauka wai a ransa wai bai sani ba ne, ya san ƙarya yake. Ko mafarki ya cewa shugaba ya ɗauki mace daga Najeriya ya je Saudiya sai zai sadaka da safe, ya san ƙarya ne. Amma wai shi ya zai yi dai dan me komai a ce Sheikh Bala Lau, dan me? Dan me ba shi ba? Aka raba kana ba ka ganin aikin da yake wa addini. Kai wa addini aikin mana kai Allah bai daga ka ba. Kai wa addini aikin mana. Me abun mamaki dan shugaba harkar Qur'ani ta taso a Najeriya, an buƙaci haɗin kan musulman Najeriya, shugaba ce muna ciki muna masu gayyata. Me laifin shugaba ciki? A duk program da shugaba ya ba muhimmanci a waɗannan shekaru, ya ce sakatare daga nan kuma ina roƙon Allah ya karɓi rayuwata akan wannan. Ya ce babu abin da ya dame ni kamar abu uku. Ya ce na farko haddin Qur'ani mai girma. In son samu na duk ɗan musulmi a Najeriya Ahlus sunna sai ya haddace Qur'ani kamin ya bar duniya. Da wannan shugaba ya kawo mana sabon program na haddace Qur'ani a shekara ɗaya. Ƙarya nake? Idan ka gama primary kamin ka wuce secondary, ka je ka NYSC ta primary ta haddace Qur'ani a shekara ɗaya. In ka gama secondary kamin ka wuce ka yi jami'a, ka tsaya ka haddace Alƙur'ani ne. Daga fara program ɗin zuwa yanzu yara sama da 1000 sun haddace Qur'ani mai girma. Sama da yara 1000 sun haddace Qur'ani mai girma.
Ni na tura wani ma zuwa Yola.
Sakataren malamai ce shi ma ya tura wani zuwa Yola. Ta Na'ibi Academic wajen wannan program na haddace Qur'ani. An yi a Jalingo, an yi a Yola, an yi a Lau, an yi a Dutse, an yi a Kazaure, an yi a Malam Madori. Yanzu na Kano, na Kaduna su ma sun sauke. Yara 100 aka zuba wajen 70 da wani abu sun haddace Alƙur'ani mai girma a shekara ɗaya. Yace shugaba ya ce na gano yaron da ka ɗora masa Qur'ani mai girma ya haddace da wuya ya lalace. Idan kai wannan ka gama aiki akan shi. Idan boko ya je zai zama best student. Sannan da wuya yaro ya samu Qur'ani mai kyau tilawa izo 60, wata guguwa ko ta Boko Haram ko ta guguwa ta shirme ko banga ta siyasa ko bandits da suke sace mutane suna shiga daji, duka tattaro su, ba za ka samu yaro hafizi da hadisi Alqur'ani mai girma ba. Ba za ka samu ba. Yanzu taron mu nan, idan kana neman waɗanda Allah ya ɗaga darajar su a duniya karatun Alqur'ani mai girma, ina gwani a Zamfari? Kafin da isa abin da tukuna. Daga Kano, daga jihar Kano. Siraju Adhama. Ina yake? Da Allah bai ke tsaye. Ku kalle shi, ku yi kabbara. Kun ga wannan bawan Allah? Masabaka gasar Qur'ani da aka yi ta ƙasa a Najeriya, a jihar Zamfara, izo 60 da tajawidi da tafsiri. Shi ya zo na ɗaya, izo 60 da tajawidi da tafsiri. Ya wuce masabaka ta duniya da aka je aka yi. Masabaka ta duniya da aka yi a Saudiya, category na farko da ba taɓa samun ɗan Najeriya ya ci ba, shine izo 60 da tafsiri da tajawidi. Ya zo na biyu, duk duniya yaro ɗaya ne ya wuce shi.
Ba shi zai baka mamaki ba, tsakaninsa da wanda ya zo na ɗayan rabin maki ne. Wanda ya zo na ɗayan bai fi shi da maki ɗaya ba, da rabin maki ya fi shi. 0.5. Duk larabawan duniya sun haɗu, da na Masar, da na Saudiya, da na Kuwait, da na Alƙahira, da baƙaƙen 'yan Najeriya, da Afirka, da farare, da koraye, da wankan tarwaɗa, har wankan kwaɗoyi akwai. Aka zo Ƙur'ani gaba ɗaya zo na ɗaya a duniya, da tafsirin Ƙur'ani, da tajawidin Ƙur'ani. Sai wani tsohon da babu da tabbas yana da hadda izo 7. Wai shi da zai zo ya ce wannan matsafin Ƙur'ani, matsafi ne da Ƙur'ani mai girma. Kuma ya ƙara rayuwarsa yana karantar da Ahlus sunna Ƙur'ani mai girma. Gashi a zaune a majalisin Ƙur'ani, zaune a ƙasa. Ina shugaban masabaka ta Najeriya gaba ɗayanta? Gwani Aliyu Bakura, fito daga nan gudu saboda ina so su ganka. Da tsaya mutane su kalle ka. A takbir. Wannan bawan Allah da ko gani, bayan ya ci masabaka ta Najeriya, aka je ta duniya, ya ba su takardar sallama. Bayan ya dawo, shine shugaban duk ɗaliban Najeriya da suka taɓa cin gasa ta duniya, shine shugaban su gaba ɗayansu. Banda wannan, in zaka kawo aljani ka ce su yi musaffa da shi. Wannan ba wai na faɗa muku wai mahaddatan da ke lissafa muku a nan ba, ina nuna maka waɗanda Allah ya ɗaga su suka kai ƙololuwa, ƙololuwa suka ƙure. Duk a nan majalisar a ƙasa suke zaune. Wai sai ka zo baka da hadda izo 3 mai kyau, sai cuwa-cuwa, baka da aikin yi. Wannan gwamnatin ma'aikaci guda ɗaya ya turo min da raguna guda 100 a layya, rago 100, rago 100. Baka da izo 3 sai cin rago 100 a layya. Wa maka zo ka ci mutanen tsafi za mu je mu yi. Kai ka ma san tauhidin? A masail na tauhidi wacce ka gane? A masail na tauhidi. Wallahi ba mu fara magana ba. Amma in ta kama za mu haska toci da mai cin batir 8 kowa ya gansu. Ai ban kira sunan kowa ba. To za ka yi lokacin da ba adireshi zan bayar ba, har da lambar waya. Saboda mun gane cewa ba tuba zai iya yi ba. Bahaushe, Bature ya ce, "A fool at 60 is a fool forever." Idan mutum ya kai shekara 60, a ina ɗan ƙara ne kai 20. Za ɗan ƙara ne aka samu 60. Idan mutum ya kai shekara 60 bai hankali ba, har a hura ƙaho ba zai hankali ba. Wallahi ba zai hankali ba. Na gamsu da ba zai hankali ba. Wai raƙumi ya zo samu an sanya wa kaza da 'ya'yanta ruwa su sha. Kawai matsiyaci raƙumi ya zo shanye ruwan duka. Shi bai ƙoshi ba, kaza da 'ya'yanta ba su samu ba. Kawai kaza ta zo za ta sha ruwa da 'ya'yanta, kawai ta ga babu. Dubawa da za ta yi kawai sai ta ga amana ya yi gododo. Sai ta gane abin da ya faru. Ta ce, "O, su dogo dai har yanzu ba a girma ba." To wannan magana ta fusatar da raƙumi. Ya ce, "Ke kaza dakata, ban san rashin mutunci. Ya za ka je har yanzu ba a girma ba? Billahi da ƙarya kike. Dan girma kan an girma, sai nake ce an girma ba hankali." To akwai waɗanda an girma amma ba me? Ba hankali, girman dogo. Allah ka raba mu da girman dogo. Ba shi ya fi bani mamaki ba. Har da wasu daga cikin maluman sunna da muke wa kyakkyawan zato. Wannan guguwar ta kwashe su. Wannan guguwar ta kwashe su. Yanzu a ce maka za a yi harka ta bid'a, harka ta zanga-zanga wa annabi, harka ta ƙin Allah da manzan Allah, a ce maka su shugaba Bala Lau suna ciki, su Dr. Jalo, wanda har yanzu 'yan Najeriya suna ganin shi sunarsa ta yi tsauri da yawa. Ƙarya nake? Su Dr. Jalo suna ciki, su Dr. Bashir Alfurqan suna ciki, su Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, suna ciki, Farfesa Mansur Sokoto suna ciki, Su Farfesa Salisu Shehu suna ciki, su Chief Missioner Imam Ahmad na Ansaruddin wanda suke koya wa Yarabawa sunna suna ciki. Amma saboda kawai kaji wani ɗan jarida ya ce taron siyasa ne, baka taɓa ganin shi ba, baka san shi ba, baka taɓa hulɗa da shi ba, sai baka labari ya ce wannan taro ne da za su je su yi wa Tinubu campaign. Maganarsa shi kaɗai. Ka yadda ba malamin addini ba ne, ba jagoran addini ba ne, ka yadda ya ƙara rayuwarsa a hidimar duniya ne na siyasa da sauran harkoki. Abin da ya ƙware ya goge a kansa kenan. Wa'annan da suka ƙara rayuwarsu gaba ɗaya wajen hidima wa addinin musulunci da ɗawainiya kan wannan addinin da shiryar da jama'a da karantar da su. Amma duka tattara wa'annan mutanen gaba ɗaya ka ce shaidar da wancan ya baka shi kaɗai ka yi aiki da ita, duk wa'annan maluman lalatattu ne. Yanzu ne ka samu ruwaya ingantacciya daga sika daga China. Labarin da ya bashi kashi ne ingantacci. Da labarin tambaye ku, shugaba ya yi kamfen wa Tinubu a bashi kuɗi nawa za a bashi? Me za ka ba shugaba a duniya wanda bai da shi? Ko muke zaune da ku a ofisa? Wallahi na san mutanen da suke zuwa ofis nan a taimake su a wata, adadin su ya wuce mutanen da ke zuwa gidan gwamnatin jiha gwamna ya taimake su a wata. Masu zuwa nan sun ji masu zuwa, ban ce maka tarayya ba, dan na ba mai zuwa sun kulle kansu da ko'ina sun tattare. Amma gwamna da ke kan kujera, mutanen da yake tallafawa wata ba su kai mutanen da ake tallafawa ofis na wata ba. Ƙarya nake. Har da wani ma wanda ko menene sana'a shehu, wai shi ake to ku tai ku sana'a mana, wai shugaba zaka ce wai ta yi sana'a. Bai faɗin wannan magana fa, masallacin da yake magana a cikin sa ma wani ɗan siyasa ne gina mashi. Ɗan siyasa ne gina mashi masallacin. Kan mimbarin ɗan siyasa ya hau. Wai abin nan da yake cewa ka tai ka koyi sana'a mana. Na san shugaba ma'aikatansa da ke ƙarƙashinsa ba na ƙungiya ba, fasilar ma'aikata da ke ƙarƙashi a kamfanoninsa da yake biya albashi yana biyan sama da mutum 1000 a kowane wata. Wanda ƙarƙashinsa suke sama da mutum 1000 a kowane wata. Wanda ƙarƙashinsa suke cin abinci. Ba maganan buhu dubu nawa yake nomawa a shekara ba. Ba shi nake maka magana ba. Ba maganan hanyoyin kasuwa na halal da Allah ya halatta masa. Kuma wallahi duk abin da aka samu ƙungiyar nan da 'ya'yan ƙungiyar nan su ake kashewa. Duk noman da shugaba yake ba taɓa sai da buɗe ba. Al'umma ake raba. Ka ce wai za a bashi kuɗi nawa za a bashi? Yanzu ba shugaba ba ko ɗan tsumburburin nan ka kallan da kyau. Idan ka ce za ka sayar ba sai ka shiri mai nauyi ba. Ka kalli idanuna da kyau. Ka kalle ni da kyau sosai, kalle da kyau. Ka ce za ka sayi ni ba sai ka shirya ba. Balle shugaba wai ku je ku nemi sana'a mana. Kai wannan ya ban tausayi. Wannan sai tausayi shi kama ni. Ba wani abu ne ya faɗa tarkon 'yan siyasa ne. Ku ahlus sunna, me Allah ya ce muku idan irin wannan labarin ya zo muku? Me aka faɗa muku?
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah madaukin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuna da suka imani, in ja'akum fasiqun, idan wani fasiki ya zo muku bi naba'in, da wani labari mai tada hankali. Naba yana da bambanci da khabar. Khabar ƙaramin labari normal, naba babban labari da ya kai tada hankali jama'a. Allah ya ce fata bayyano, kamin ku yi magana ko ku yi motsi ko ku ɗau mataki, abu na farko da za ku yi ku bincika. Abu na farko da za ku yi ku yi me? Ku yi bincike.
Da Allah bari tambaye ku, wayannan maluman da kake magana kan su, wane ne a matsayin ka na Ahlus sunna ka kira shi a waya kana so ka tambaya me ke faruwa ba zai ma bayani ba? Balle ma kai babban malami abokin da'awa dan uwan shi. Wani malami ne Najeriya zai ce ya kira shugaba waya shugaba ke ɗauka? Da bai za ka kira shi ka tambaye shi mun ji labari kaza ya abin yake shugaba? Amma wani ga jin wannan labarin har ka hau kan mimbari har ka yi hukunci. Kai idan ba za ka iya zuwa ka bincika ba, akwai abin da Allah ya ce maka kai. Tana kace to ban da lokacin da zan je yi bincike. Baka da lokaci. Laula in sami'tumuhu.
لولا إن سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك سبحانك هذا بهتان عظيم.
Aha. Walaula in sami'tumuhu.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك سبحانك هذا بهتان عظيم.
Yayi. Aha. Laula in sami'tumuhu zanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira.
وظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا.
Yayi gagara.
وقالوا هذا إفك مبين.
Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ce laula in sami'tumu. Me ya hana lokacin da kuka ji wannan labari? Zanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Me ya hana mu'minai maza da mu'minai mata ba ku yi wa kawunan ku zaton alheri ba? Ku ji wani irin musulmi na Qur'ani. Ba ce me yasa ba ku yi musu waɗanda aka ba ku labarin akan su zaton alheri ba? Ajanda ta wuce nan. Me yasa ba ku yi wa kawunan ku zaton alheri ba? Saboda me? Idan ka ji labari akan ɗan uwanka sai ka masa zaton alkhairi, Allah ya ce a gwada maka ba shi kai wa zaton alkhairi ba, kanka kai wa zaton alkhairi. Wa kai wa zaton alkhairi? Kanka kai wa. Shine laula in sami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Wai me ya hana sanda kuka ji wannan labarin ƴan uwa Ahlus sunna ba ku yi wa ƴan uwanku Ahlus sunna kyakkyawan zato na alheri ba? Dan me ba ku yi wa kawunan ku kyakkyawan zato na alkhairi ba? Dan me kuka ɗauki mummunan zato kuka sa a cikin zuciyarku? Dan me daga fada kuka yadda? Dan me daga fada kuka imani da ita? Dan me daga fada ta samu shiga? Ƙarya kuke, akwai wani ɗigo na munafurci ko baƙin ciki a cikin zuciyar. Dama akwai wata ya hasada hasada, akwai matsala ce. In ba haka babu yadda za a yi magana mai girma irin wannan ta iya shiga zuciyar Ahlus sunna. Baiwa. Akwai wani digon fitsari da shedan ya maka a zuciya. Shi yasa daga kawo ta kawai ka ji ta yi daidai. Dama kana da buƙatar jin irin wannan labarin ka yi imani da shi. Allah ya ce ka ku saurara. Walau la in sami'tumu. Me ya hada sanda kuka ji wannan labarin? Qultum, ku ce ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Wannan maganar a cikin ta akwai shiga mutuncin malamai na sunna masu da'awa. To mu ba za mu sa baki akan wannan ba. Wa ka maka Allah sai da kaje ga babban mara akan minbari. Allah ya ce kai ka kuskura ka sa baki. Ka je ga babban barba sai da aka dawo kuma wallahi na rasa yadda aka yi haka. To mun sai da aka yi haka, shedan ne maka kutubu. Waye ma kutubu? Shedan ne maka kutubu. Kuntum ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Saboda girman maganar Allah ya tsarkake kansa da kansa. Yace subhana, ku ce tsarki ya tabbata ga Allah. Hadha buhtanun azim. Shugaba ya ce maka za a yi taro na mahaddatan Qur'ani, sai wani ɗan siyasa ya ce maka amfani ne za a yi da malaman domin in sun je a ɗauki hotunan su a yi wa Tinubu campaign, yadda in an zo zaɓe Tinubu ya murɗa zaɓe, idan jama'a suka ce ba su yadda ba sai a ɗauko waɗannan hotuna a ce ai ga jama'a sun yi taro suna goyon bayan Tinubu, saboda haka Sai duniya ta ce eh to da gaske ne wayannan mutane sun goyi bayan Kaduna ka ci zaɓe. Da yake sun san abin da za a yi a taron ƙarya ne, ba abin da suka faɗa ba ne. Sai aka ce a'a, ai ba maganar me za a yi a taron ba ne gwamnati take buƙata. Ai ita gwamnati buƙata ta kawai a taron ta ɗauki hoto, yadda idan aka zo za ta nuna hoton. Saboda haka ko da abin da aka je aka yi a taron ya ƙaryata su, to fa har yanzu maganar su tana nan. Kai akwai iska duniyar nan. To amma mun gode wa Allah. Kun san dalili? Eh? Shi babban madugun musulun musulun ne. Da kansa ya fito ya ce ba hannu Tinubu a ciki. Ba ku ji ba? Ya faɗa. Ya ce ba Tinubu ne ya sa su ba. Ya ce na san ba Tinubu ne ya sa su ba. Kuma kun san shi ya fi kowa kusa da Tinubu kamar yadda yake da'awa a cikin malamai. Ya ce da shi zai ga Tinubu jirgin sama Tinubu yake turawa a ɗauko shi a kawo shi. Ya ce sai ga bature yana tuka ne na bambaje a cikin jirgin sama. Na ce alhamdulillah musulunci ya zauna da gindin sa wannan ƙasa. Kamin wannan gwamnatin ta zo ana ɗauko da private jet ko aka ce ba a ɗauko, a ce to yanzu ana ɗaukowa ci gaba. Abin tausayi, miskin miskin. Mu in za mu tafi taron shugaba charter flight yake ɗauka mana. Dr. Jalo ƙarya nake? Shugaba ba ya ɗauka mana charter flight za mu je taro? Shugaba yana ɗauka mana jirgi za mu je taro ko ba ya ɗauka mana? Shugaba ce ba, to na shi yana ɗauka kai. Idan kai iya tunaninka wai gwamnati ta turo maka jirgi a kai ka, lalle ka zama babban malami. Wa ya ce maka da an turo maka jirgi ana ɗauko fafaroma shi ma babban malami ne? Ana ɗauko shugaban jam'iyya in an yana da muhimmanci ko wani ɗan adawa shi ma wannan shi ko wani mawaƙi, wani mawaƙi ma yana nan shi ma ana ɗauko shi. Wannan shi yake nuna sun zama manya addini. Shi yasa ya fi kowa kusa da shi ya ce. Shi yasa lokacin da aka ƙara kuɗin mai, kumanta? Talakawa suna ta kuka, me ya ce? Ya ce ai lokacin da aka ƙara kuɗin man mai girma shugaban ƙasa ba bai Najeriya. Ya ce bai ma san yi ba, wasu maƙiyan gwamnati ne da suke so su ci amana shugaban ƙasa, sai da suka bari ya tafi suka ce mai sauri mu ƙara kuɗin mai, mai sauri kamin ya dawo, kamin ya dawo. Shi ne suka yi suka ƙara. Shi shugaban bai sani ba. To kaga wanda ya gano wannan ayyukan kuwa kusa. Sai ga shi kuma shugaban ƙasar da ya dawo, jawabin da yawa al'ummar ƙasa shine ƙara kuɗin man da muka yi ya zama dole ne akan mu saboda dalilai kaza, dalilai kaza, dalilai kaza. Ya rage na 'yan ƙasa su gamsu dalilan ko ba su gamsu dalilan ba. Amma ya ce bai sani ba. A duk da ɗan siyasa ne, wannan ƙarya tafi ƙarfin shi. Kusa wata ƙaryar wallahi sai ka kai ka yi ta. Wannan ƙaryar 'yan siyasa ma ba su yi ta. Wannan ƙaryar sai Allah ke babai. Allah ka ke babai. Taron da aka ce za a yi convention, maluma aka gayyato. Maluma nan da aka gayyato su, aka ce ga wani taro da ake ga ya kamata a yi shi a Najeriya domin ya ƙara matso da al'ummar musulmi kusa da juna. Ai mu mun sani, duk mai son gaskiya ya sani. Kamar yadda nake ganin suna cewa ai wannan da yake harkar neman kuɗi ne, kaga da yan izala da yan dariƙa an haɗe. Ana faɗa ko ba faɗa? Wannan rashin adalci. Wannan rashin adalci. Akwai matsalar da ƙungiyar addini guda ɗaya tana iya tinkara ta a Najeriya. Akwai matsalar da ba ƙungiyar addini ita kaɗai ta isa ta tinkare ta. Sai an yi me?
Sai ƙungiyoyin duka sun haɗu. Da muka zo magana ɗabbaka shari'a Musulunci a Najeriya, ƙungiyar addini guda ɗaya ce ta yi, ya muka yi? Sai da muka haɗu gaba ɗaya muka hura wa gwamnoni wuta. Sannan gwamnonin nan suka gaba gaba ɗaya ƙasa ta haɗe, ba sarki sai Allah, in ji Bahaushe. Suka je suka shari'ar. A lokacin da izalar mu ce kaɗai ko izalar sa kaɗai ta tinkari wannan rikicin, za mu yi nasara? Ba za mu iya nasara. Da aka zo maganar rigimar LGBTQ, dokar da ake tuhumar ta da halatta luwaɗi da waye da waye da waye, taro muka kira a nan Abuja ƙarƙashin Supreme Council for Sharia, ta gayyato dukkan malamai daga ƙungiyoyi, sai da aka tara wajen malami 180. Aka zo aka tattauna. Farfeso kawai akwai 10 wani abu a wuri, har farfeso a ilimin law akwai. Aka bi wannan doka, aka yi tahalili ta gano menene matsaloli. Aka kuma haɗu gaba ɗaya aka tinkari wa? Aka tinkari gwamnati. Idan da ƙungiya ɗaya ce ta isa. Lokacin da Najeriya za ta kai ECOWAS, za ta kai hari wa Nijar, kuma shugaban Najeriya shine shugaban ECOWAS, akwai wata ƙungiya guda ɗaya da ta isa ta ce wa shugaban ƙasa ba ta yi ba? Amma da dukkan ƙungiyoyin suka haɗu, shugabannin duka suka haɗu, suka ce mu je mu ga shugaban ƙasa, mu je mu ga wa? Da aka ce ga su suna son su ga shugaban ƙasa, ya gansu ko bai gansu ba? Me yasa? Sun kai nauyin su ya kai. Ba harkar da zaka yi a Najeriya ba kai da musulmi ba, kuma duk harkar da musulmi zaka yi sai kai da wayannan, baka da zabi. Haka Allah ya ga dama ya tsara. Wannan yasa suka je suka ce ba mu yadda aka yi hari ba. Shugaban kasa ya ce to ai ba ni ne mai kai harin ba, ECOWAS, kuma mun ɗauki matakin diplomasiya ya gagara. Malama suka ce ka ba mu dama mu je mu gwada, muna ga in Allah ya taimake mu za mu yi nasara. Ya ce lokaci ya ƙure, ba lokaci. Suka ce kai da shugaban ECOWAS ka taka mata burki. Ya taka wa ECOWAS burki ko bai taka mata burki ba? Ba yadda ba yi ba. Ya ce no, I am waiting for my ulamas, har da wata S a ƙarshe. Ba yadda ba yi ba. Shugaban ƙasa ce ba za a je a kai ba sai malamansa sun dawo masa da zuwa. Da wata ƙungiya ce ɗaya ta addini ta ce za ta tinkari shugabannin Nijar, za su saurare ta? To amma dukkan ƙungiyoyi wakilcin duk maluman Najeriya suka ce wannan ba zai yi wa haɗa kai da su a yaudare mu ba, mun yarda su so. An yi nasara ko ba a yi nasara ba? Me yasa aka yi nasara? Wai idan ba in dai kai ba mugu ba ne da ba bakin Allah da manzo, yau muka fara haɗa kai mu tinkari matsalar ta shafe mu gaba ɗaya? Yau muka fara?
Sai a gaya masa, ko majalisar malamai ta Filato.
Idan ka je Filato akwai majalisar malamai wanda daga dukkan ƙungiyoyi aka ɗauko ta ko? Shi wannan tsohon yana haihuwa kan shugabanci da kuma haihuwa. In 'yan siyasa za su zo suna son tsaya takara, wajen suwa suke zuwa? Majalisa ake zuwa. Dr. Ibrahim Idris, kai da ɗan Jos, gaskiya na faɗa ko ƙarya ne? A da ba ai ba zo ba shi ne shugaban ba. Ka taɓa ganin shi wurin da ba shi ne shugaban ta ba? Ya ce shi ne shugaban majalisa ba, na shi to ai ba shi ne shugaban ba wurin ba. Duk inda ka gan shi to sai shi ne shugaban. Shi kuma haka shaiɗan ya jarrabe shi da bala'in sai shugabanci. Kai, kaska za ta mutu da haushin kifi. Har yan shi akwai, ka je har yan shi akwai a majalisa. Amma da ke shi ne shugaba ya ce wannan duka daidai ne, yan siyasa ku zo mu saurare ku. Idan ka je Gombe muna da irin wannan majalisar. Idan ka je jihar Adamawa muna da wannan majalisar da dukkan shugabannin ƙungiyoyin addini suna ciki. In ka je jihar Taraba akwai. Wannan wani abun bako ne a ciki. Dan me sai yanzu za a ce wai ana tuhumar mu saboda kuɗi za a ba da kuma Tinubu za a yi wa campaign? Ku saurara ku ci. Na rantse da Ubangijin da ya daga sama ba gwaba. Fa wallahi alladhi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawna. Na rantse da Ubangijin da ya daga wannan sama babu gwafa. Wallahi tallahi billahi, In yau na gane wani ɗan siyasa za a yi wa kamfen a wannan taron, wallahi ba zai shiga ba. Shugaba, za ka shiga? Dr. Jalo, za ka shiga? Ga shugaban ƙungiyar ƙasa ya ce ba zai shiga ba wallahi. Ga Dr. Jalo ya ce wallahi ba zai shiga ba. Har yanzu abin da ya bayyana a gare mu, aikin alkhairi ne za a yi. Aikin alkhairi ne za a yi. Idan kuma aikin alkhairi ne za a yi, sukan mai suka ba ta samu ja da baya. Mu abin da muke so kawai, abin da za mu gane Allah ya yarda da shi, eh, Allah ya yarda da shi, da ka yarda da abin da kar Allah ya sa ka yarda, uwarsu ɗaya uba su ɗaya. Mu forward ever, backward never. Amma daga nan da muka gane wani Allah aka tinkara, sai mu ce ba da mu ba gaɗa a makabarta. Ba za a yi tare da mu ba. Ba da mu ba disco a bakin kabari. Masu yi su je su. Ko masu haɗin wannan maganar, ni na san za su yi nadama da sun san irin mutanen da za su ci taron. Wallahi duk tsoron Allah ka, akwai wanda ya fi ka tsoron Allah za ka gan shi a wuri. Duk riƙon ka da sunna, akwai wanda shi ne authority naka a riƙo da sunna za ka gan shi a wuri. In kai nan da riƙa nema, akwai wanda ya fi ka shanta da yawa za ka gan shi a wuri. Saboda me aka ce Alƙur'ani mai girma? Wani zai ce, a Ƙur'ani ana masa biki da birthday ne? A ba a masa biki. Na san kalmar festival tana da cikin kalmomin da suka fito. Masu shirya taron, asalin abin da Larabci aka ba da asalin kalmar mu'tamar, conference ko convention. Su kuma ganin irin yawan taron jama'ar da za su zo, sai suka fassara abin da festival. Sai kalmar festival ta kama bakin mutane. Malami na farko da ya fara kiran shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, muna tare da shugaba kusa da ɗakin Ka'aba a birnin Makka, ya ce, shugaba, ina ba da shawara taron nan a cire masa kalmar festival, za ta yi misleading mutane, za a ɗauka wani biki ne za a je a yi, alhali abin da za a yi taro ne na ƙara wa juna ilimi akan Ƙur'ani mai girma. Shugaba haka ne? Nan take shugaba ya kira masu shirye-shiryen taron, ya ce ga shawara mun samu daga wani babban malami. Kun san wani babban malami? Farfeso Dr. Sani Rijiyar Lemo. Abin da nake so ku gane, kun ga waɗannan shugaban da kuke gani, akwai dakaru malamai na suna nan a ƙasa, ba sa cikin shugabancin ƙungiyar Izala, amma Izalar sun ɗauke ta da girma da muhimmanci. Saboda haka sun sanya mata torch light, sun sa mata ido. Ko gargada suka ga za a sauka shuda, za su kira su ce akwai gyara shugaba, ga inda ya kamata a gyara.
Yana gaya mai na kira da kuzari na ce ga abin da
Yana faɗa masa, shugaba wanda ya fara kira shugaban majalisar malamai Dr. Jalo, ya ce ga abin da Dr. Sani ya kawo shawara.
Sai da kuzari ya ce to gaya mishi ya ba mu sunan da yake so sa.
Yana faɗa masa, Dr. Jalo ya ce wannan shawara ta tana da kyau, ku faɗa masa da Allah ya ba mu sunan da ya fi dacewa, sai a canja a sa wannan sunan. Saboda mai Dr. Sani gyara yake so a samu. Me yake so a samu? Gyara yake so a samu. Yana da kyakkyawan zaton aikin alheri ake so a yi. Sai dai kana iya yunƙuri wajen aikin alheri a samu inda kai kuskure, sai a taimake ka a gyara kuskure don a cimma me? A cimma aikin alheri. Shugaba yana kira aka ce an gyara, an karɓa. Aka ba da kalmomi, aka ba da kalmar da turanci convention, aka ba da conference, aka ba da abin national seminar, aka ba da sunaye da yawa, aka ce a zaɓi wanda fi dacewa. Kun san wane ne wanda ya fi kiɗin kalmar convention ya ce yana ganin ta fi dacewa? Shi ne Dr. Bashir, babban limamin masallacin Juma'a na Alfurqan. Shi ya kawo wannan kalmar ta, ya ce saboda gogagge ne a larabci, sannan gogagge ne a me? A turanci. Sai da shugaba ce Dr. Bashir is an authority, don Allah ku tuntuɓa mana shi. Dr. Bashir ya ce ku zaɓi kalmar convention. Na dubi ma'anoninta, na hararo ma'anonin abin da taron yake so ya cimma, wannan kalmar ita ce tafi dacewa. Dr. Bashir da Alfurqan.
Shi a duniya authority ne a shari'ar musulunci. A duniya authority ne shi. Dr. Bashir tun da ya fara karatu bai taba zama aji ɗaya da wanda fi shi ƙwaƙwalwa ba. Shi bai taba yin na biyu ba a rayuwarsa. Dr. Jalo haka ne? Bai taba na biyu ba. Tun da ya fara karatu har ya kai ƙarshe shi bai taba na biyu ba a rayuwarsa. Shi yasa na gaishe nake cewa ɗan baiwa ya da ya ce sakatare da aka da ɗan baiwa. Na ce babu idon da ya taba ganin irin ka, haka idon ka bai taba ganin irin ka ba. To ga duk maganar sai wani criminal kawai daga cikin duwatsu wai taso ya ce ba san me ake. Shi ka rasa me ya iya. Kai boko baka iya ba, arabi din baka iya ba, na rasa da iya ce. Ba na aka taro a Abuja ba? Inspector General of Police stop Boko Haram. National Senate of Nigeria stop Boko Haram. Inspector, stop Boko Haram is the most important enemy in Nigeria. What is the most important enemy in Nigeria? Kai ka ji wani turanci kamar an sara daga tuni. Ana maganar malamai professionals. Suka ce ga sunan da ya kamata a saka. Kun san wani abu? Wallahi ina Makka, ina Imam Usama, na da bige zai su ganka. Ku yi kabbara. Limami ne na Juma'a na mana Abuja, kun san shi. Ko baka zauna. Ya turo mu dogon voice note ake cewa ko voice mail? Voice note. Ya yi magana da wani babban mutum a Najeriya, kuma abokin shugaban ƙasa na kusa da shi dab da dab. Ya kira shi yake cewa to mun ji za ku yi wani taro a Abuja su Sheikh Bala Lau, kuma an ce taron da Ƙur'ani ne. Ya ce eh ranka daɗe, duk da dai ban yi magana tare da su ba, amma dai yadda nake fahimtar abun. Ya ce sai na gaya masa daga ɗan jawaban da na ji a bakin shugaba da saura, na faɗa masa fahimta ta. Sai ce to gaskiya mu hankalinmu bai kwanta ba. Ya ce an yi irin wannan taron a nan Abuja zamanin Abacha, aka yi ta sauke Ƙur'ani, aka yi addu'o'i, manyan Najeriya suke ta mutuwa. Sanadiyar wannan karatun ne wane ya mutu, sanadiyar wannan wane ya mutu, sanadiyar wannan wane ya mutu. Ya ce muna ɗan sunsunowa, muna jin tsoro, ayya kuwa ba wani abu aka cuto mana ba, muna lafiya ƙalau a gwamnatin mu, a zo aka kashe mana shugabannin mu, ba abin da ya kawo wannan taron kenan ba. Wayannan da hannun damar shugaban kasa da suke cewa suna jin tsoron taron, kada mun kawo musu wani abu da zo za a yi shugabannin su mutu. Kuma wasu ake cewa wannan shugaban kasan shi ya shirya taron, ya ɗauki nauyin taron. Ina Makka kusa da ɗakin Ka'aba turo mu. Na faɗa wa shugaba, shugaba ta dariya. Na ji wani malami daga Gombe yana cewa a cikin malaman matasa na sunna yake cewa to idan an yi addu'a aka ce duk azzalumi wanda shine matsala Najeriya da matsalar talakawa da waye, Allah ya ɗauke shi a huta, Allah ya ɗauke su bai baki cikin ku. To su a wannan gefen yadda ake fahimtar abin kenan. A daidai wannan gefen kuwa ana cewa su suka turo mu. Su suka yi me? Su suka turo mu. Ahlus sunna, in Allah ya yarda ba za mu raba ku da sunna mu dora ku kan bid'a ba. Allah kar ka gwada mana kan wannan lokaci. Malamai da ke maganar bid'a bid'a, sai kana karanta bayanan abu ya baka ma wani dariya. Wani sai malami ce maganar taron bid'a ne, sai ka ɗauka zai kawo maka ƙa'idoji da ake gane bid'a cikin addinin musulunci, ya yi tahririn matsalar, ya fidda maka yadda taron ya zama bid'a bid'ance. Da ya fara magana kuma sai kuma magana siyasa. Kun san me yasa siyasa ta shigo cikin harkar taron? Bari in gaya muku. 'Yan siyasar Najeriya sun riga sun tsorita da malamai. Sanda suka bambance kore a baya, suna ganin ba mai iya karɓar gwamnati a hannunsu.
Sai Buhari ya zo, tsautsai ya sa malamai suka rufa masa baya. Wallahi tsautsayi ne. Ko kuma akwai wanda bai sha wuya a cikin mun bai daga hannu. Amma dan me muka yi? Mun yi dan Allah, mun san muna da lada a wajen Allah, shi yasa ba ma nadama. Ai a Katsina naje, saboda kar a ce a wani gari na faɗa. Nace tun da Buhari ya hawa har ya sauka, duk project da ga mun yi a Izala bai taɓa taimaka mana da kwandala ba. Ya taɓa taimaka mana a lokacin da bai kai shekara ɗaya kan kujera ba, sanda muka yi international conference wanda muka yi a nan Abuja, kuma ya halarci taron yana shugaban ƙasa. Wannan abu mun ji daɗin shi har mu mutu ba za mu manta da shi. Shugaban ƙasa yana kan kujerar shugaban ƙasa ya zo ya halarci mu'tamar na musulunci. Wannan taron da muka yi mun tara Najeriya gaba ɗayansa. Tsohon nan ya zo? To wani tsohon da kake cewa baka ciki, me muka taɓa yi da baka shiga? In ban da rashin mutunci. Eh, za mu iso kan wannan masallaci. Liman akwai labarin da yake da shi ne, ya san me yake faɗa, kuma shi ɗauke gare shi nan. Ran Madina ne, ya san me faɗa. Ya zo da kanshi, wannan abu mun ji daɗi har abada ba za mu manta ba. Dan ya mutunta addinin musulunci. Aka zo aka taro, to a ɗawainiyar saukar da baƙi ma ya ba da gudun. Mu ba mu yau kowa rashin adalci. Amma tun daga rana yayi shekara 7, kwandala ba ta taɓa zuwa mana ba. Idan kuma sun taɓa ba da, ta kamo wanda suka ba su karɓi kayan su, ƙarya yake, bai kawo mana ba. Mun gina guest house, babu kwandalar shi a ciki. Haka ne? Wannan masallacin tun da muka fara babu kwandalar shi a ciki. Sai dai ya mana abin da mun ji daɗin abin fiye da ɗauki miliyan 100 ya bamu. Shi ne ya zo aka buɗe masallacin. Wannan zuwan da ya yi da kanshi ya zo aka buɗe masallacin, wallahi shugaba na fi murna da shi fiye da ɗauki naira miliyan 100 ya bamu.
Wasu yaran su sun ba.
Ya ɗauka ya bayar? A cikin yaransa ko wasu jami'ai a gwamnatinsu za su gane aikin Izala su ba da gudunmuwa. Wannan haka yake, amma ba da sunan gwamnati ba, ko da sunan shi. A matsayin su na su ma suna sha'awar abin da ake yi, kamar yadda kai ka bayar, ni na bayar, wancan ya bayar, wancan ya bayar. Ba taɓa ba. University ya tura mana Farfesa Isa Ali Pantami. Farfesa ya hau kan mimbar ya ce shugaban ƙasa ya turo ni in zo in ga ayyukan da ake buƙata. Idan muka gani, in Allah ya yarda, in je in masa bayani, in na masa bayani zai ga yadda za a turo gudunmuwa da za a gama aikin nan da wuri. Ya ce in son samun sani ma kan ya gama mulki a buɗe jami'a. Muka ce to ka gani da idanunka. Ko gan shi ko ba gan shi ba? Mun gan shi. Bayan mun dawo shiru, kamar mushriki ya ci shiru a sha ruwa. Lokacin da mahaifiyata ta rasu, Farfesa Allah ya saka masa da alkhairi, ya taso da kansa ya zo har gida nan Abuja mun ta'aziyya rasuwar mahaifiyata. Bayan ya yi mun ta'aziyya kuma yake gaya mun cewa maganar nan da muka yi da ku na isar da shugaban ƙasa, kuma ya ba da al'umarnin a samu wani abu da za a taimaka muku ta hanyoyin da ba su saba wa dokar gwamnati ba, kuma da ba za ta zame muku kuma fitina ba, a ba ku gudunmuwa. Kuma muna nan da ni da abokanai na muna bi wa'annan hanyoyi domin mu ga an samu gudunmuwar da za a ba ku. In Allah ya yarda daga nan zuwa sati 2 ina fatan ma gudunmuwar ta gama haɗuwa mu kawo. Sati 2 ce har yanzu ba ta yi ba. Amma wallahi da kunne na ji ɗan siyasa yana cewa sun je sun tallata muku Buhari, kun yi shi, gwamnati ta raba musu kuɗaɗe, gwamnati suna ta ba su kwangila, gwamnati ta ba su kaza kaza kaza. Da za ka kwantar da shi ka ɗauko wuƙa ka ɗora ka yanka shi, bai isa ya taɓa kawo inda aka taɓa ba ƙungiyar Izala kwangila ba, ko a ba Izala bai ce sai kawo, bai sai kawo ba. Da an ba mu laifi ne? Akwai wanda ba a ƙasar ba? Ba ku an samu ba. An ba Inyamuri ko ba ba shi ba? An ba Bahaushe ko ba ba shi ba? An ba Babarbare ko ba ba shi ba? An ba Bayarabe ko ba ba shi ba? Waye ba bai ba? Me laifi da an ba mu?
To amma dai ba ba mu. Na'am. Me yasa hankalin su ya tashi? Buhari ya zo bai da kokobo, malamai suka yi campaign ya ci zaɓe. Ya shekara 4 bai taimaki malaman ba, kuma talaka ya dan sha wuya haka. Ko? Aka sake zuwa za a yi zaɓe na biyu. 'Yan siyasa sai suka ƙara yin kuskure. Maimakon su yi faɗa da Buhari sai suka ce bari mu haɗa hadda malaman da suka kawo shi. Sai suka manta da tasirin malamai. Kamin sa an kara malaman suka ce a ta ƙara mugu da ka sani da mugu da baka sani ba. Suka sake kama wa Buhari. Dr. Jalo kai kai kudu bar. Ai wala. Haba ai da ta yi wannan kudu bar. Ai ji nake kamar masallaci a huɗu tsake shi fita sama. Dauta ya sha jamu ko muka yi aiki. Aka zo Buhari ya ne ya kammala. Suka ga fatawa suka arha arha za mu ƙwace za mu karɓe. Na ma wajen faɗan nan sai suka sake haɗawa da malamai, sai zama wanda aka fara kulla wa sharri malamai. Aka ta kulla mana sharri. Ba irin sharrin da ba ya mana ba, kamar za a cinye mu ɗanye. Muka ce a'a. Muka dai ɗan dai kaɗan kaɗan dai haka. To mu ko da hannu hagu muka ɗauke ka ka tafi kenan. Ba sai mun sa hannu na. Malaman suka kamfen aka ƙara kada su. To yanzu suna hangen zaɓe yana zuwa. Wanda ya taka garwashin wuta ya ƙona shi, to in ya ga toka ba zai yi wasa ba. Sai ya caje ta ya ga akwai wani abu shi ko babu. Sai aka ce ga taro za a yi na maluma gaba ɗaya a birnin tarayya Abuja. Sai suka fara lissafi. To a ce malami ana raba 30,000, kuɗin motar su nawa za a kashe, hotel ɗin su nawa za a kashe, abincin su nawa za a kashe, nawa za a ba su allowance tafiya. Ai kuɗi ne masu yawa da sun kai biliyoyi. Ina za a samu kuɗin nan? Ba inda za a iya samu su sai in gwamnati ce za ta ba da. Gwamnati ko ba za ta ba da ba sai in kamfen za a mata. Kashe ɗan ɗan iska da bai da mutunci. Shi ne ya ɗauke su daga wannan mataki zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Ƙarshe suka ce muka kuskura muka bari aka yi wannan taron, to ba shi kenan fa, sai dai mu ji asalansa. To bari mu fito mu yaƙe shi. To za a yaƙi taron da kuma shi ne bari a sake koma wancan tsohuwar hanya da aka gwada ta sau uku ba ta yi ba, shi ne a haɗa mu da gwamnatin a yaƙe mu. Shi ne banda zagi. Ai kun ji inda aka samu wacce aka ce to kai idan kai an saba jin kana caccakar gwamnoni 'yan Najeriya abin zai fi kama hankalinsu, to kai bayani. Kun san wani abu? Waɗanda suka tura wannan maganar mun san su. Kar ku ɗauka ba kiran su da su zai ba, amma mun san su. Ni ɗaya ba shi ya fi ba da haushi. Na rasa me yake nema. Wallahi na ƙara kalma ɗaya gane shi za ku yi, ko ban so ku gane shi. Kun san dalili? Ina tsoro ku ta tsine mashi albarka har ma mu zo muna lallashin Allah ya dawo mana da shi mu gagara shawo kan Ubangiji. Mu ta lallashin Allah ya zama mu samu Allah ya tausaya mana ya zama mai nasara. Allah ya riga ya fushi. Ku yi addu'a Allah ya kebo bayi. Mu ta addu'a Allah ka kebo bayi. Mu ta addu'a Allah ya kebo mana su. Duk abin da ka ji an kitsa nan daga nan ne. Daga nan wanda yake jin haushin mu, akwai wanda ya ce ma wai rawar wasan gona ne za a yi da Qur'ani mai girma, shine ma'anar festival. Da kalmar turanci ita ce damuwa ko me za a tara. Ya Allah, idan ba mu gane ba ne Allah ka gane da mu. Wallahi duk da muka gane dan siyasa za mu yi aiki, wallahi babu. Amma wallahi iya abin da muka sani zuwa yanzu aikin alheri ne ake. Ba nan 'yan siyasa suka tsaya ba, bari ku ji fitina 'yan siyasa da shiga taka ta ɗan siyasa. Wato baka san ɗan siyasa bai zan zai halaka da kai. Na ji wani malami daga Kaduna, daga Zaria. Daga ina? Daga Zaria, jihar Kaduna. Eh, daga Zaria, jihar Kaduna.
Yana bayani yana cewa wani babban mutum ya kira shi. A Najeriya ka ji an ce babban mutum, ai ko sanata ko minista ko gwamna, ma'ana dai ɗan siyasa. Shi ne ma'ana wani babban mutum ya kira shi, wani babban ɗan siyasa ya kira shi, shi ne ma'ana kalmar. Ya gaya masa akwai taron da za a yi a Abuja, sai dai kai an ce kar a kuskura a gayyace ka, baka ciki. A saurara, a saurara. Wasu da a can ba suke da cewa ɗan shi'a ne, ɗan shi'a ne. To ko ma dai ɗan menene can shi ya jiyo. In na iso kan shi'ar ita za mu magana kanta. Yanzu ina so in gaya muku sharri ɗan siyasa ne. Sai ya ce da kai da wasu maluma, sai ya ƙirga masa wasu maluma. Sai ya ce akwai malam wane, akwai malam wane, akwai malam wane, akwai malam wane, akwai malam wane. Ku duka an ce fadda ku a ciki, ba kwa ciki, saboda ku ƴan adawar gwamnati ne, maƙiyan gwamnati ne. Kenan ashe bayan sun kulla wannan kitsan kuma sai suka riƙa bin malamai, sai to kai an ce ban da kai domin kai ɗan gidan gwamnati ne. Malamin nan zai tafi masallacin juma'a, wani babban mutum da ke ganin ba zai shirga masa ƙarya ba, wani shi ɗan siyasa, ya ce gwamnati ta sa an shirya wani gagarumin taro da maluma, kuɗi za a raba, kuɗi za a samu, amma ce kai baƙin gwamnati ne kana za sunan ka. Da ana ya je haukan mimbari zai yi da wasa? Me zai zaga? Taron. Kaga wani ɗan siyasa bai bashi koko ba, amma yayi ne, yayi amfani da shi. Sai shi wannan malamin da kansa yake ƙirga maluma. Kun san abin da zai baku tausayi? Cikin maluman da ya ƙirga ban da su, saboda bai gama sanin me manufofin maluman ba. Akwai Dr. Bashir, limamin masjidin Juma'a na Al-Furqan, wanda kalmar Qur'anin Convention din ma shi ya kawo ta ya fassara ta. Yana cikin waɗanda ya lissafa, wai gwamnati ta ce kar kuskura kira su taron manyan taron ne, malamin ya ambace su. Ko bai ambace Dr. Bashir ba? Ɗaya kenan. Ina shehu malami Malam Ibrahim Ali. Malam Ibrahim ya fita yanzu, shi ma muna tare da shi. Malam Ibrahim, bismillah. Ba zo daga nan da Allah. A takbir, a takbir. Sunan ka yana cikin waɗanda aka ce gwamnati ta hana gaice su? To ka ji. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Ka ji ya ce wannan ruwaya da ɗan shi a tafi. Da yake Allah ya sa malami ne na sunna, da ya san sunna sai ce a idan gwamnati ta ce ba za ta gayyace mu ba to sai me? Ya ce me matsala ce? Dama kowace matsala ce sai na shigo ciki. To an sa malamai na iya wadatar. Saboda kyakkyawar manufa. Ya ce mu mutane kuma ya ce kun gani dan guri, eh, ina daga cikin wanda ake yawan ganin suna yawan tuhumar da zargin policies na gwamnati. In ta zo da abu kamar irin magana harajin nan da aka ce za a kakabawa 'yan Najeriya, waɗanda suke fitowa su faɗa da abu. Ya ce wallahi ina yi ne dan Allah, ba wani nake wa aiki ba, dan Allah nake. Ya ce kuma wannan matsalar har ya zuwa yanzu abin da ya bayyana a gare mu shine addini ake so a yi wa hidima, Qur'ani ake so a yi wa hidima, taro ne na addini. Ya ce wallahi yau muka gano taro ne na 'yan siyasa, ya ce akan membarin da za mu yaƙi taron. Haka ne? To ku ji sharri na 'yan siyasa, bayan sun kitsa wa wani daga waje sun sa shi yayi wannan ko bai isa ba, kuma sun rinka bin malamai kuma daga nan cikin suna cin da fitina. Kai gwamnati ta ce kana gaice ka, kuɗin da ba da kai za a raba ba, saboda an ce kai kana zagin gwamnati, sai ka kamar ka tura mata ashe duk abin da zai faru sai zai faru. Duk yawancin malamai da suna jijiyar wuyan nan, to ire iren su. Wannan siyasa ne kawai ya shafa masa romo a baka, ya ce masa za a raba ba da shi ba. Ya Allah, duk wanda ya bata mana suna don biyan bukatarsa ta siyasa, Allah muna roƙon ka kakka biya mashi buƙatar shi ta siyasa. Ya Allah, duk wanda ya nemi ya bata mana suna, ya ci mutuncin mu, ya ci zarafin mu saboda buƙatar shi ta siyasa, ya Allah kar ka bari buƙatar shi ta siyasa ta biya. Kun san me yasa nake wannan addu'ar?
Wani ɗan siyasa irin su, bari yin amfani da babban mutum, ya kira wani wanda nake tare da shi, ya ce na ga maluma suna ta ƙoƙarin wai su kare ku a Facebook. To ka gaya wa shugaba da Kabiru Gombe, mun daɗe muna tona muku rami, rami suna tsallakawa. To wannan karan kan sun fada, babu mai iya da su. Ina rantse muku da ubangijin al'arshi, ɗan siyasa ne ya kira wani na kusa da ni yake gaya masa, kuma ya faɗa masa sunan ɗan siyasa. In ban yadda ba mu je gaban shi mai magana. Cewa sun daɗe suna tona mana rami muna tsallakawa, to wannan karan kan mun riga mun faɗa cikin ramin kuma babu mai iya fidda mu. Wai abin da suka ɗauka, wai da wannan ne za su raba mu da ku, wai da wannan ne zai sa idan shugabanmu ya ba da umarni ba za ku yi aiki da shi ba. Wannan ya san su ake cewa yin zala kuwa. Ya ku bayin Allah, kuna nan kan bakar ku, in yau shugaba ya ba da umarni a shirye kuke za ku biyayya. Duk wanda tsakaninsa da Allah a shirye yake forward ever backward ever, ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. Masu kyamara ku juya kyamara ku haska ma waɗannan matsiyatan su ga abin da ke faruwa. Masu kyamara ku juya kyamara ku haska masu su ga matasa da ke me yake faruwa. Kai ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wannan sako ne daga nan headquarter ta Izala a birnin tarayya Abuja. Ku ɗauke ta kowa ya je kai ta jihar. Falyuballighu shahidu minkum al-ghaiba, falyuballighu shahidu minkum al-ghaiba, falyuballighu shahidu minkum al-ghaiba. Wanda yake nan ya isar wanda bai nan, ku isar, ku sanar, kuma ku yi ta taya mu addu'a. Wannan taro da za a yi, Allah ka tsare mu daga fadawa kan kuskure a taron. Ya Allah, duk abin da zai sa kai fushi da kai fushi da mu a wannan taro, Allah ka tsare mu. Allah mu masu rauni ne ya Allah, gajiyayyu ne ya Allah, muna iya yin kuskure ya Allah, haka haka halicce mu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga fadawa kurakure a cikin wannan taro. Ka ba mu ikon yi wa sunnan manzon ka biyayya a wannan taro. Ka ba mu ikon yi wannan taro don ganin girman ka da girman littafin ka ya Allah. Ka ba mu ikon yi don ganin girman ka da girman littafin ka ya Allah. Duk inda za mu samu kuskure Allah ka tsare mu. Inda muka fada ba mu sani ba Allah ka gafarta mana. Masu jira su ga mun fada kuskure su yi dariya, Allah ka sa su kuka daga ranar tashin alkiyama. Allah kada ka biya musu bukatarsu. Da ɗan siyasar da yake so sai ya wargaza wannan al'umma domin biyan bukatarsa ta siyasa, Allah ka wargaza shi ka wargaza aniyarsa. Allah ka wargaza shi ka wargaza al'ummarsa. Allah ka gaba shi ya nasara. Ya Allah, duk wanda yake so ya ga bayan malaman sunna, Allah ka nuna masa bayan mu amma a masallaci. Matsiyaci muna sahun gaba yana ina. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hey, hey.
Allah shi kara lafiya. Allahu Akbar.
Yana da wasa.
Allahu Akbar.
Yana kasa.
A wannan wa'azi, Allah ya saka wa malam a kan wannan wa'azi. Na sani insha Allah kowa ya fahimci da al'amura suke kuma an ƙara gane gaskiya. Muna fata Allah ya tabbatar da wannan lamari kuma ya sa a yi sa a cikin sa da saka a kai. To yanzu shugaban majalisar.